Shine zaɓen jinsi ko launi. Ba ka zaɓen jinsi, wato ma'anan kalan 'ya'yan da kake so ka haifa. Wannan ma wani abu ne da yake faruwa tsakanin mutane saboda jahilci. Ka sa ma ranka cewa ga irin ɗan da kake so a haifa maka. Allah ya ce wannan ba haƙƙinka ba ne. Ka saurara ka ji abin da Allah ya ce. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ardi. Ba ne mutum? Allah shi ke da mulkin sama da ƙasa. Jalla. Ya khluqu ma yasha. Ba ne mutum? Shi ke halittan abin da ya ga dama. Kai ba ka da bakin magana a ciki. Kai dai ba ka yi aure ba, kana neman zuriya, to ka bari Allah ne zai halitti abin da yake so ya baku. Sai ce ya habu liman ya sha'u inatha, zai ba da 'ya'ya mata ga wanda yake so. Wanda yake so ko wanda baya so? Wanda yake so. Eh, wa ya habu liman yasha'u dhukuru, ko ya ba da 'ya'ya maza ga wanda yake so. Yake so ko baya so? Yake so. In ya baka 'ya'ya maza yana so, in ya baka 'ya'ya mata yana so. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko ya baka kala biyun gaba ɗaya, ya sirka maka, wata ran a haifi mace, wata ran a haifi namiji. Da yawa mutane haka suke, suna da 'ya'ya maza, suna da 'ya'ya mata. Da yawa maza haka suke, suna da 'ya'ya maza zalla. Da yawa maza haka suke, suna da 'ya'ya mata zalla. Wanne ne fi a tsakaninsu? Ba wanda ya fi, duk ɗaya ne a gurin Allah. Sai ya ce waje man ya sha'u a ƙima, yana kuma barin wanda yake so bai ba shi haihuwa ba. Mutum ya aure bai samu haihuwa ba, ya auri mace ɗaya, auri mace biyu. Na san mutumin da ya auri mata huɗu amma bai haihu ba ko ɗaya. Saboda haka idan aka bincika wajen ƙwan halitta, shi ke da sperm count, maniyinsa bai da ƙarfi, to ya batta ita ta je ta aure, ta samar da 'yan adam, ta ga zuri'arta ta ƙara a cikin danginta. Saboda haka ka nuna cewa ga irin jinsin da kake so, aiki ne irin na 'yan jahiliya kafin zuwan addinin Musulunci. Allah na gaya mana a cikin Suratul Nahli game da abin da Qurayshawa suke yi kafin zuwan Musulunci. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Allah ce haka kafirai suke kafin zuwan Musulunci, ba sa son 'ya'ya mata, ba sa son 'ya'ya mata, suna baƙin ciki idan haifa musu mata. Allah ya ce da an ce masa matarka ta haihu, me ta haifa? A ce mace, wa huwa kadim, sai ransa ya ɓaci. Ba a samu irinsu yanzu? Ana samu. Da zarar an ce mai matarka ta haifa, ta yi an kuma ai su ne, ai ita haka take, ai ba taɓa haihuwar ɗan namiji ba. To ba yin kanta ba ne. Ko da an ce maka an haihu, ai ɗa namiji ne, to sai ka fito titi kana ta murna, wallahi na samu bouncing baby, male baby, eh, na samu ɗa namiji. To shine mai ka bincika yanzu a rayuwa ka gani, da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata suwa suka fi rufa ma iyaye asiri? Eh, wato mata ko? Amma kuma kun fi son maza. To ba kowa kanku adalci ba. Suwa suke sa mutane tashin hankali da kuka a yau, ‘ya'ya maza ko mata? Da wannan ɗan solution, wannan ɗan ƙwaya, wannan ɓarawo, wannan duk sai ka tara 10 a cikinsu kafin ka samu mace ɗaya.
wadda take wannan ɗabi'a ɗin. Kamar da haka sai maza dai muke so, ai na fi son ɗa namiji. Wani ma sai ce a masa addu'a. A nan masallaci an taɓa yin haka, a mana addu'a, matata tana da ciki, Allah ba ta ɗa namiji. To gaji Allah ya gaya maka ba haƙƙinka ba ne ka zaɓi abin da za ka haifa. ‘Yan uwa masu girma, abu na ƙarshe wato shine haramcin zubar da ciki. Idan an samu ciki, haramun ne a zubar da cikin nan. Ko ba ta hanyar aure aka samu ciki ba, haramun ne a samu ciki a zubar da shi. Yau mutane sun kai ga suna ƙayyade ma kansu adadin 'ya'yan da suke so. Wani zai ce 'ya'ya uku yake so. Ka ji karambani, kai ne mai so ko Allah ne mai so? Me naka a ciki? Eh, kai ka fi Allah haƙƙi akan 'ya'yan ne ko Allah ya fi ka haƙƙi a kai? Kun yi shiru. Allah ya fi ka haƙƙi a kai. Shi Allah ya halicci bayinsa ne a yi. Kai naka ladan haihuwan za a baka, ko zai bauta maka ne? To ya laka ce baka son ya zai bauta ma Allah? Me naka a ciki? Wani sai daga uku ɗin nan, to duk cikin da aka samu a yi flushing, a yi flushing. To kai ta yin flushing, Allah na nan yana jiran ka. Shi da ya halicci ɗan kace a yi flushing, to yana nan yana jiran ka. Akwai wanda yana da aure ya ƙara mace, sai kira uwar gidan ya ce to yanzu 'ya'yan ki nawa? Ka ce 'ya'yanta uku. To full stop, yanzu chance na amarya ne. Kaji shiririta. Wai ita uwar gidan ta tsaya a haka, yanzu chance ɗin wani amarya ne. Kaji ma shine mai kasafi a cikin 'ya'ya. Ya kai mai karambani, wai baka daman kasafi a cikin 'ya'ya? Allah shine ya khluqu ma yasha'u. Abin da ya halitta ya turo maka, ka riƙe masa amana, ka koya masa bautar Allah. Za mu zo mu ji nan gaba, shine ake buƙata daga wajenka. Ba kai za ka ce wannan ya zo wannan ya koma ba. Wannan karambani ne da kuma ja kai masifa. Saboda haka yan uwa, ba haƙƙinka ba ne ka ƙayyade adadin 'ya'yan da za ka haifa. Abin da shari'a ta baka dama shine ka yi tazaran haihuwa, ka yi tazaran haihuwa shekara 3, ana haihuwa shekara 2, sai aka samu wata mace duk shekara sai ta haihu. Na taba ganin irin wannan matar arama, duk shekara sai ta haihu. To yaran da sai su fito in kuca-kuca haka da su, ba su da ƙwari. To irin wannan ne aka ce a ɗan faɗaɗa tsakaninsu domin ku a samu 'ya'yan da suke sun samu cikakkiyar halitta. Shi ne amfanin, domin amfanin a samu cikakkun 'ya'ya shi ne abu na ɗaya. Ko kuma ita uwar yaron ta haihu, ta haihu, ta gaji, mahaifarta ta gaji, ana ganin akwai haɗari ta sake ɗaukan ciki, to sai a dinga flushing. To kai mai flushing, kajin da ake flushing, ba wai akan jin tsoron talaucinka ka kama flushing ba. An kai flushing ɗin ɗa'a akan jin tsoron talauci, ba akan wancan dalilai ba na yaro ya yi ƙwari ko uwar ta samu rayuwa. To Allah na jiranka akan wannan. Allah madaukake ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Ai ko ban fassara maka ba, ka san bala'i ne kan bala'i ko? To ka kiyaye kanka da zubar da 'ya'ya da Allah ya halicce su, ko ba ta hanyar aure aka haifi yaro ba, in dai Allah ya halicce shi, to wannan ka bar shi, ka bar shi. Ba yadda ka je ka sayar da rayuwarsa ko ba ta hanyar aure ba ne, ai zai bauta ma Allah ya.
Wanda ya samo shi ba ta hanyar auren ba, wannan shi ya rage na shi tsakanin shi da Allah. Amma kada kai karambanin kashe ɗa, ka je Allah na neman ka da haƙƙi. A cikin Suratu Takwir, Allah maɗaukaki yana cewa: wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Yadda aka zubar da ita, aka kashe ta, Allah zai tambaya ran tashin alkiyama: ke ko me kika ma iyayenki suka kashe ki? Idan ka zubar da cikin ɗa, Allah ya halicci ɗa a cikin, kuka je kuka zubar, to ran tashin alkiyama ga tambayan da za a muku, ko kuma sai ku shirya ansan da za ku bayar. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ‘ya'ya masu albarka, ya kuma ba mu iyalan da za mu zauna da su lafiya.